Daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Gwamnatin Nijar za ta faɗaɗa filin jirgin saman Maraɗi da nufin sauƙaƙa hada-hadar kayayyakin da za a riƙa shigarwa ta jiragen ƙasa daga Najeriya. Mahukuntan Mali sun dakatar da karatun tsawon makonni 2 a makarantun ƙasar sakamakon ƙarancin fetur da ake fuskanta. EU ta sha alwashin ci gaba da goyon bayan kotun ICC bayan barazana daga Amurka. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Nijar za ta faɗaɗa tashar jirgin sama ta yadda jiragen ƙasa za su riƙa sauke kayan da suke fitowa daga jihohin Lagos, Kano, Katsina da ke Najeriya. Matakin da ake ganin zai haɓaka harkokin kasuwanci da kuma samar da ayyukan yi ga dubin dubatar matasa. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan sufurin ƙasar ne ya bayar da umarnin aikin faɗaɗa wannan filin jirgi yayin ziyarar da ya kai wurin. Sai dai aikin faɗaɗa tashar zai laƙume gonakin mutane da dama. Salisu Tunau shine daraktan sufuri na Maraɗi, ga abin da yake shaida mana.
Don alhamdulillah, mai girma minista yau ya zo da kanshi, ya zo ya ga sit nan ne shi jirgin ƙasan za ya tsayawa, eka 187 ne. Tun daga Najeriya an ɗauko daga Kano, yanzu an kusa zawa a dangane ke zuwa Nijar.
Ya batun sallama masu gona?
An tsara komi, wannan babu matsala in Allah ya.
To ko menene alfanun bullo da wannan mataki? Malam Ibrahim Abdullahi kwararre ne a hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama.
Gabashin filin jirgin ne muke son yin ƙari don hanyar ta kai kilomita 4, amma cikas ɗin shine akwai gidaje da gonaki waɗanda dole sai an tada su tare da ba su diyya. Mun kiyasta aikin zai ci kuɗi sefa biliyan 62.
Ministan Amadu Abdurrahman ya ce za a gudanar da aikin ne cikin gaggawa.
Kamar sauran jihohi, filin jirgin saman Maraɗi na da matsala. Dole mu sa a gyara komai tare da inganta lantarki da kayan aiki don jirage su dinga tashi komai dare.
Shugabannin al'umma irin su Dattijo Ibrahim kiraye ga mutanen Maraɗi da su ba da goyon baya don samun nasarar wannan aiki.
A bar sa ma hukumomi mugunya shawara ta hilin jirgin na a gudda shi.
Aiwatar da waɗannan ayyuka na layin dogo zai maido da hada-hada sosai da bunƙasar tattalin arziki a wannan yanki.
To a Najeriya, babbar jam'iyyar adawa ta PDP na neman sake fadawa a sabon rikici, domin kuwa a daidai lokacin da wasu jigajigan ke shirin gabatar da sunan tsohon minista Tanimu Turaki don tabbatar da shi a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa. A nashi ɓangaren, tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takara don jagorantar wannan jam'iyya mai fama da tarin rikice-rikice a cikin gida. Sai dai kamar yadda ya shaida wakilin a Abuja, Lamido ya ce an ƙi sayar masa da fom ɗin wannan takara lokacin da ya je ofishin jam'iyya don saya, batun da kai tsaye ke nuna yiwuwar sake ɓallar wani sabon rikici a wannan jam'iyya mai fama da tarnaƙi. Shugaba Alassane Ouattara na Ivory Coast ya lashe zaɓen ƙarshen mako da sama da kashi 89 na ƙuri'un da aka kaɗa, nasarar da ta za ta ba shi damar yin wa'adin shugabancin ƙasar a karo na huɗu. Hukumar zaɓen ƙasar ta sanar da sakamakon wanda ya nuna cewa Ouattara ya yi wa abokanan takararsa zarra wajen samun gagarumin ƙuri'u a ƙasar da ta yi suna wajen arzikin koko. Wasu yankuna na Kamar sun fada a tashe-tashen hankula tun bayan sanar da sakamakon zaɓen shugaban kasa a jiya Litinin, inda bayanai ke cewa jami'an tsaro sun kashe mutane da dama daga Lahadin da ta gabata kawo yanzu, galibinsu masu zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓen. A gefe guda, tuni dan takara Isa Ciro Bakar ya yi watsi da sakamakon zaɓen, wanda ya ce an tafka magudi domin tabbas shine ya lashe zaɓen, sabanin shugaba mai ci Paul Biya mai shekaru 92 da zai yi wa'adi na takwas a mulkin wannan ƙasa. Sai dai tuni shugaba Paul Biya ya yaba wa waɗanda suka zaɓe shi baya da ya ce zai jajirce ba tare da ba su kunya ba. Gwamnatin sojin Mali ta sanar da rufe jami'o'i da makarantun firamare da sakandare na tsawon makonni 2 sakamakon matsalar ƙarancin mai da ake fuskanta a sassan ƙasar. Hawalir Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Haɗakar ministocin ilimi da na kula da manyan makarantu ne suka sanar da dakatar da karatun a sassan Mali har na tsawon makonni 2 saboda matsalar ƙarancin man da ke shafar yanayin zirga-zirgar ɗalibai da ke zuwa makaranta. Cikin sanarwar da ministocin suka fitar, sun ce matakin da suka ɗauka ya zama dole ne, wanda ya fara aiki a ranar 26 ga watan Oktoba.
Kuma za a buɗe ƙanana da manyan makarantun nan da ranar 10 ga watan Nuwamba mai kamawa na shekarar 2025. Tun watan Satumba ne mayaƙan JNIM da ke ikirarin jihadi suka sanya haramcin shigo da man fetur daga ƙasashe makota zuwa ƙasar ta yammacin Afirka wadda ke ƙarƙashin mulkin soji. Mayakan da ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida sun haramta shige da ficen tankokin mai, musamman waɗanda ke shigowa daga Senegal da Ivory Coast, wanda da dama daga cikin kayayyakin da ake shigowa da su ƙasar ke ratsawa ta cikin su.